بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da izinin Allah da kuma yardansa mun iso kan darasi na 23, wanda darasi na 23 tattaunawa ne wadda ya gudana tsakanin malami da kuma ɗalibi, da kuma wani ɗalibin da kuma wani ce ɗalibai, tunda ba guda ɗaya ba ne, amma dai tattaunawa ne, a tauna da wannan, a tauna da wancan, ta yadda mutum zai zama na cewa a lokaci guda zai iya magana da mutane da yawa, amma in yana haddace abin da ake koyarwa sannan kuma yana fahimta. Darasi na 23 ya fara da cewa ad-darsu thalithu wal 20, darasi na 23. Sai malamin ya fara da cewa, almudarrisu yake cewa: "Man anta ya akhi? Wane ne kai ya dan uwana?" Sai ɗalibin wadda aka sa sunansa, amma shi malamin bai sani ba, sai yake cewa: "Ana ɗalibun jadid, ni ɗalibi, ni sabon ɗalibi ne." Sunansa Ahmad. Sai yake cewa, malamin ya tambaye shi: "Ma ismuka? Wane ne sunanka?" Sai yake cewa shi Ahmad ɗin kenan, wanda shi malamin bai san sunansa ba. Mu ne dai da ake bamu labari sai aka rubuta mana sunansa saboda mu gane, amma shi malamin yanzu ne zai san sunansa. Sai yake cewa: "Ismi Ahmad, ni sunana Ahmad." Sai malamin ya sake tambayansa: "Min aina anta? Daga ina kake?" Sai Ahmad ya amsa da cewa: "Ana min Pakistan, ni daga Pakistan nake." Sannan sai malamin ya sake ce masa: "Indi sab'atu dafatira, liman hiya? A wurina akwai littattafai na rubutu, ba littattafan karatu ba. Daftar shine littafin rubutu, dafatir jam'insu littattafan rubutu. Akwai littattafan rubutu a wurina guda bakwai, na wane ne?" Sai Abbas ya yi cap, sai ya yi magana. Me Abbas yake cewa? Sai yake cewa: "Hati ya ustaz, hadhali, ba ni ya malam, wannan nawa ne. Ba ni su ya malam, ba ni ya malam, wannan nawa ne." Sai yake cewa: "Wa hadha li Muhammad, wannan kuma na Muhammad ne." Ɗaya Abbas ya ce wannan nasa ne, sannan ɗayan kuma ya nuna ya ce na Muhammad ne. "Wa hadha li Hamidin, wannan kuma na Hamid ne. Wa hadha li Ibrahim, wannan kuma na Ibrahim ne. Wa hadha li Uthman, wannan kuma na Uthman ne. Wa hadha li Yusuf, wannan kuma na Yusuf ne. Wa hadha li Talha, wannan kuma na Talha ne." To gashi nan kowa ya san mai littafin. Sannan sai malamin ya sake cewa: "A hadha kitabuka ya Muhammad? Wannan littafin ka ne ya Muhammad?" Sai Muhammad ya ce: "La, a'a, hadha kitabu Hamza, wannan littafin Hamza ne." Almudarris, sai malamin yake ya sake cewa: "Aina Aliyun ya ikhwan? Ina Ali yake ya ku yan uwa?" Sai Hamid ya amsa da cewa: "Zahaba ila Riyadh, ila Riyadh, ya tafi ƙasar Riyal kenan, wanda muke cewa Riyal da Hausa, amma Riyadh shine sunan ƙasan. Sai malamin ya sake cewa: "Wa aina Yaqub? To ina Yaqub kuma yake?" Sai Hamid ya amsa da cewa: "Zahaba ila Makka, ya tafi zuwa Makka." Sannan sai malamin ya sake cewa: "Aina Ishaq? To ina Ishaq kuma?" Sai Muhammad ya amsa da cewa: "Kharaja ila mudir, ya fita zuwa wurin headmaster. Sannan sai malamin ya sake cewa: "Mata kharaja? Yaushe ya fita?" Sai Muhammad ya amsa da cewa: "Kharaja qabla qalil, aha, qabla 5 daqa'iq, ya fita minti 5 baya, ma'ana minti 5 kenan da fitansa. Ya kharaja qabla 5 daqa'iq, qabla 5 daqa'iq, ya fita kafin minti 5, minti 5 baya kenan. Sannan ga ayyuka kamar yadda aka saba wadda za a yi a muhallin wadda mutum zai yi takariri. Mai tamrin ya fara da cewa tamarin na farko ya ce: Ta'ammal al'amthilatil atiya, ka yi tunani, ka zurfafa tunani, ka fahimci waɗannan kalmomin, misalan masu zuwa, ka lura da kyau.
Bari in karanta ma kaɗan ka ji. Muhammadun, Muhammadun, da aka zo da min sai aka ce min Muhammadin, ila Muhammadin, li Muhammadin. Sannan sai aka sake cewa mene? Kitabu Muhammadin, littafin Muhammad. To wannan kaga cewa kowanne daga ciki yana sabbaba jarra kenan. Amma ka yi tunani a kai, ka fahimce su kenan da kyau. Sannan sai aka ce Zainabu min Zainaba. Zainab, a Zainabu gashi nan sai aka ce min Zainaba. Da aka zo min a nan sai ya zama na cewa an sanya Zainab da fataha maimakon a sauran sunayen inda min, in min ya zo kafin suna, ko mu ce idan min ya shiga suna, abin da ke faruwa shine yana yi masa jarra. Amma ga Zainab nan min bai masa jarra ba. To kaga muna da buƙatar mu san dalili. Aka ce ila Zainaba, li Zainaba, kitabu Zainaba. To ga sunaye anan a sama, Muhammad da waɗannan haruffan suka shige shi, ya zama da cewa wasalinsa ya canza daga Muhammadu ya koma Muhammadin. Wannan amma da Zainab da min ya shige ta, daga Zainabu sai ta koma Zainaba. Me yasa? To wannan shine abin da ake cewa mamnu'un min as-sarf, sunan da baya karɓan tanwini a Larabci, sunan da baya sarrafuwa. Don haka to wannan sunan, irin wannan sunan, irin su Zainab, irin su Fatima, in suka zo a muhallin jarra, in harafin jarra ya shige su, maimakon fataha, ai maimakon kasra, maimakon ya yi musu wasali ƙasa, to yana musu wasali sama ne. Ina fatan ya zama an fahimta. In an fahimci wannan, duk sunan da kaga yana da irin wannan, sunansa mamnu'un min as-sarf, wanda insha Allah ta'ala in mun fara karatun nahawu za mu gansu a tafsilan, a dalla dalla kenan. Sannan sai aiki na biyu yake cewa iqra waktub, ka karanta sannan ka rubuta. Ga sunan har zuwa na 20. Wannan kenan. Sai ke cewa iqra al-kalimat al-atiya, ka karanta kalmomin nan masu zuwa, waktubha, sannan ka rubuta, ma'a dhabti awakhiriha, amma ka yi wa ƙarshen kalmomin wasali. Ga Amina, min Amina, li Ahmad. Na ɗaure shi ne saboda kar ma ka ji ko kar ma ki ji wasalin da yake kan Ahmad. Gashi nan kai za ka yi wasali ɗin. Insha Allah ta'ala sai mu ga shin an fahimci wancan abun da aka ce a karanta a fahimtan ko ba a fahimta ba. Sannan ga sunan sunayen dai da yawa. Sannan aiki na huɗu yake cewa uktubul a'dad min 3 ila 10, ka rubuta adadi daga 10 zuwa, ai daga 3 zuwa 10. Waj'al kullam min al-kalimat al-atiya ma'dudan laha, ka sanya abunda zaka lissafa da waɗannan nambobin, waɗannan kalmomin da za su zo. Ga sunan sai ka haɗa su ka bada abun da ya dace. To wannan shine darasi na 23. Wannan shine darasi na 23 insha Allah ta'ala. Wannan shine ƙarshen shi wannan littafi ɗin. Dama darussa ne guda 23. Wannan kuma shine darasi na ƙarshe. Sannan insha Allah ta'ala da yardan Allah maɗaukakin sarki za mu tashi a darasi na, ai, a littafi na gaba, tunda da yardan Allah da taimakonsa da taufiƙinsa, domin tabbas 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 taufiƙi ne na Allah maɗaukakin sarki mutum ya zama na cewa ya fara littafi tun daga farko har ya kammala shi. Wannan ba ƙaramin taufiƙi ba ne, saboda za ka ga da yawa ire-irenka ko ire-irenki dubban ɗaruruwa ba su taɓa fara littafi suka kammala shi ba. Wani dama bai taɓa karatun littafi ba. To kaga kai abun ka gode wa Allah ne a ce yau gashi ka fara wani littafi tun daga farkonsa gashi har ka kai ƙarshensa. To ai kaga alhamdulillah, sai dai godiyan Allah. To muna yi ƙara yi wa Allah godiya, Allah maɗaukakin sarki da ya datar da mu, ya waffaƙa mu, ya amince mana, ya yarje mana muka fara littafin nan lafiya, sannan kuma gashi mun kammala shi lafiya. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abun da ke cikinsa, ya kuma ƙara mana ƙwazo da hazaƙa kamar yadda muka fara na ɗaya muka kammala, mun sa na biyu a gaba ya zama na cewa shi ma mun kammala shi da yardan Allah maɗaukakin sarki. Insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. Ina roƙonku sannan ina roƙon addu'a a gare ku.
Wannan shine abin da nake roƙo a gare ku, kar ku manta da ni a cikin addu'o'inku, musamman lokutan sallah da kuma lokacin ibada. Insha Allah ta'ala ni ma ba zan manta da ku ba. Allah madaukakin sarki ya biya mana bukatunmu baki ɗaya, sannan kuma ya kare mu da karewansa, ya tsare mu da tsarewansa, ya kare mu da dukkan sharruka. Insha Allah ta'ala sai mun haɗu a littafi na biyu, wadda dai nafsin sunan littafin ne, Durusul Lughatil Arabiyya li ghairi natiqina biha, juz'u thani. Yanzu shine zamu fara a nan gaba insha Allah ta'ala. Ina fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu baki ɗaya, ya ƙara mana hazaƙa da basira da thabati akan wannan hanya ta neman ilimi, musamman neman ilimin addini yana da matuƙar wahala, tunda mutum ya san cewa ba wai kuɗi za a bashi ba in yayi, in ma ya samu kuɗin da bai wuce na shan shayi ba. To kaga wannan wani abu ne da yake buƙatan taufiki daga Allah madaukakin sarki, wadda kuma yayi mana, muna ƙara gode masa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.